Yadda take kasancewa kenan a shataletalen Baban Gwari a ƙaramar hukumar Fagge a jihar Kano, Najeriya, wanda ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar tsaikon ababen hawa, lamarin da ya takaita zirga-zirga a yankin. Mamakon ruwan da aka sha a yau Talata 24 ga watan Yulin shekarar 2018 ya yi sanadiyar takaita zirga-zirga a shataletalen Baban Gwari a jihar Kano, lamarin da har ta kai tsofaffi da ƙananan yara sai an ƙetara da su. Tuni dai masana na faɗin cewar za a samu mamakon ruwa da iska a damunar bana. Sai dai wasu na shagulatin ɓangaro da lamarin, ganin yadda ake barin magudanan ruwa ba tare da an yashe su ba. Wasu da mujallar Matashiya ta zanta da su sun bayyana cewar sakacin gwamnati ne ya haifar da aukuwar hakan, wanda tuntuni hakan na faruwa, amma gwamnati ta yi burus ta ƙi ɗaukar mataki a kan lamarin. A kwanakin baya kaɗan ne dai aka samu ambaliyar ruwa a jihar Katsina, lamarin da ya yi sanadiyar rashin rayuka da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Akwai buƙatar mahukunta da ma al'ummar gari da su saka ido a dukkanin magudanan ruwa domin gujewa aukuwar hakan a nan gaba. Kasance da mujallar Matashiya a kowane lokaci.